Sai gashi da ka ji wuta, wutar faira ta bankoka, sai gashi ka fito ga ka ga ɗan izala mai zagin annabi, wanda yake cewa a aƙidarsa iyayen annabi ɗan wuta ne, a aƙidarsa ba a tawassuli da manzon Allah, a aƙidarsa ba a zuwa ziyarar manzon Allah, a aƙidarsa annabi mutum ne kamar kowa, a aƙidarsa annabi bai san gaibu ba. Sai gashi ka zo ka zauna da shi saboda me? Saboda ya baka kariya. Wannan na farko kenan. Magana ta biyu, idan har kana so mu zauna da kai kamar da ka sa sharaɗi, to ni ma ganawa sharaɗin shine ka fito ka gaya wa duniya cewa kai ma yanzu kana da aƙidar iyayen annabi yan wuta ne, kuma kana da aƙidar annabi bai san gaibu ba. To ma'ana aƙidar izala gaba ɗayanta da ita kake rayuwa, wato ita ce addinin ka. Saboda me? Saboda wanda na ganka tare da shi, na san me, na san waɗannan aƙidu su ne a cikin zuciyarka, kuma na san ba sirkin atamfa ne ya haɗa ku ba, ba cirkin wani abu ne, wani lamarin duniya ne ya haɗa ku, maganan addini ne ya sa ya zo ya zauna, ka zauna kuke tare da shi. To ya kamata ya zama ko ya waje bai zama aƙidar ku ɗaya, manufar ku ɗaya, to sai in zauna da kai. Abu na gaba, shi Anas da ya zauna da kai, shi ma ya kamata, duk da dai ba da shi nake ba, amma ai ya kamata shi ma mu gan shi da piano yana kaɗawa a matsayin ɗan amshinka ko kuma sha'irin da in ya gama, in ka gama shi zai yi. To na san kun haɗa matafiya ɗaya, amma ba zai yiwu ka yi rantsuwa da Alƙur'ani cewa baka tare da su saboda ka sha wuta, ka dawo ka kuma mu ganka tare da su a matsayin me? A matsayin za ku yi harkar addini ba. Wannan ya rage wa kai da mabiyanka. Ga dai malamin ku ya rantse da Alƙur'ani cewa baya tare da kowa, masu zagin annabi, masu kaza, masu kaza, sai gashi ya zo yana tare da Anas. To
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين ونحمدك اللهم على كل حال. Yan uwa, ina masu sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, idan kun saurari wannan bawan Allah, yana waɗansu maganganu ne wanda ta haɗa su tsakaninsu su ya su, shi da ake kira Barhaman Gombe da wani ɗan Kano da ake kira Usman Mai Dubun Isa. Ba abin da ya shafe ni da wannan rikicin nasu da wannan surutun nasu, illa dai a mizani na adalci, a mizani na shari'a, shi wannan Usman Mai Dubun Isa kaman shi ma yana nan a cikin harkar bid'a da kwale-kwalen kiɗa da sauransu, amma dai aƙidarsa ta karkata zuwa tabbataccen tauhidi da kaucewa shirkar da su 'yan faida suka afka cikinta. Wannan ne abin da ya haɗa su rigima, amma asali matafiyarsu ɗaya, mashayarsu ɗaya, makomarsu ɗaya asali. Illa dai shi ya samu wujahatu nazar na ya tsaya akan tauhidi, ya kaucewa shirkar da suka afka ciki. Wannan abin da ya haɗa su ya jawo shi wannan Barhaman Gombe ke so yi wa wancan bawan Allah raddi da mayar da martani. A wannan gaba ya zo akan cewa shi Usman Mai Dubun Isa ya zauna da ɗan izala, zai kare shi, zai taya shi rigima. To abin da ya jawo ni nake so in yi magana, lafazan da ya yi amfani da su na ƙazafi wa 'yan izala, cewa 'yan izala masu zagin annabi, masu kaza, masu kaza, masu kaza, duka abin da ya faɗa, wannan kalmar ita tafi min zafi, kuma ita ce tafi girman da zai jawa kansa fishin Allah a kanta. Domin wallahi ba ni da nake maganar na ga laifinsa ba, ba wani ahli sunna kowaye a duniyan nan ba. Wallahi wallahi shi da kansa ya san abin da ya faɗa ƙarya yake yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Kalmar da suke faɗa da bakinsu ta girma, muninta ya girma, ba komai suke faɗa ba face me? Face ƙarya. Wallahi, wallahi, Barhaman Gombe da kansa ya san ƙarya ya faɗa akan cewa ‘yan izala suna zagin annabi. Wallahi ya san ƙarya yake faɗa. Don haka ni yanzu ba wani martani zan yi masa na in bayyana masa wasu hujjoji ko waɗansu lafazai da suke raddin abin da ya faɗa ba. Zan danganta shi ne zuwa ga mahaliccinsa. Allah, idan Barhaman Gombe ya san ‘yan izala ba sa zagin annabi, amma ya dingina musu wannan kalmar don ya ɓata su, don wulaƙantawa, don yana so ya samu nasara akan abokin husumarsa, wannan yasa ya faɗi wannan lafazin a kanmu, da gangan yake yi. Ya Allah, ka ɗaukan mana fansa akan wannan bawan Allah, mu ‘yan izala. Allah, ka ɗaukan mana fansa a kansa da abin da ka ga ya dace da shi. Idan kuwa a'a, a fahimtarsa haka abin yake, mistake aka samu, misunderstanding aka samu a tare da shi, ya faɗi wannan kalmar ba da gangan ba, ba don ya cizguna wa wane ba. Allah, mun yafe wa wannan bawan Allah, amma nuna masa gaskiyar abin yadda yake. In kwa da gangan ne don ya ɓata mana suna, don a ce ya yi nasara a kan wane, don a ce shi mai baki ne, don a ce ya yi beating ɗin wane, ya zo ya faɗi wannan kalmar a kanmu ta zagin annabi, zagin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya yaɓa ta a kanmu. Ya Allah, muna roƙonka ka ɗaukan mana fansa. Ya Allah, mun zama ababen zalunta. Ya zalunce mu, ya danganta mana abin da yake ba halin mu ba, ba aƙidar mu ba. Ya Allah, ka ɗaukan mana fansa akan wannan bawan Allah. Zagin annabi, girman kafirci, girman haɗari irin na zagin annabi, ka rasa abin da zaka danganta mu da shi sai mu masu zagin annabi ne. Allah, ga ka nan ga wannan bawan naka. Ya Allah, muna ƙasƙantar da kai zuwa gare ka, muna tawassuli da sunayenka tsarkaka da siffofinka maɗaukaka. Allah, wannan bawan Allah in ya faɗi wannan kalmar akan mu don cizguna mana ko don cizguna wa wani guda daga cikinmu, shi ya san ba ma zagin annabi, ya faɗa mana wannan dan jama'ar annabi su ji su ƙi mu. Ya Allah, ka ɗauka mana fansa akan wannan bawan naka. Idan kuwa da gaske ne wannan bawan Allah yake faɗa, yanzu mu yana zargin mu da zagin annabi. Jama'a, ku ji zagin annabi. Ya fito ya faɗa wa duniya wani ɗan izala guda ɗaya wanda ya taɓa jinsa ya zagi annabi. Idan ya ɗauko wata magana a karkace ya zo ya mata tawili, a zo a zauna da ma'abota ilimi su fassara maganan nan, zagi ce ga annabi? Idan ma'abota ilimi su suka san annabi, ma'abota ilimi su suka san yadda ake yi wa annabi ladabi, ma'abota ilimi su suka san yadda ake san annabi, ma'abota ilimi su suka san yadda ake kare annabi, ma'abota ilimi su ɗauki kalmar da ya faɗa ta zagi su fassara ta fassara ta tsakani da Allah. Shin zagi ne ga ma'aikin Allah? Idan ya kawo mutum ɗaya a duniyan nan, in ya kawo mutum ɗaya, ya tabbata abin da ya faɗa gaskiya ne, kuma mu za mu bar izala, za mu bata. Amma ba a yi ba, ba a yi abin da ya kama da wannan ba. Ƙaruwar lahi, waɗanda kake yaɓa wannan magana su suka fi kowa ƙaunar manzon Allah ta fuskar biyayya gare shi, ta fuskar karantar da maganganunsa, ta fuskar tsayawa tsayin daka akan a tsaya akan sunnarsa, ta fuskar kafewa akan aikin manzon Allah ya fi na kowa, ta fuskar waɗannan mutane su suke Jawo duka wani hadisi da yake girmama manzon Allah a majalisansu, kowa ya san wannan. A fejinansu kowa ya san wannan. A duk wani majal na da'awarsa kowa ya san wannan. Abinda kaɗai suka yi maka laifi shine sun ce ba za su yi bida'a ba, sun ce ba za su yi wa manzon Allah ƙarya ba, sun ce ba za su fifita wani mutum ba koya sunansa akan annabi. Wannan shine laifin da suka yi maka, kuma wannan su suka zama masu zagin annabi a gurinka. Wallahi za ka tsaya a gaban Allah, za a yi mana shari'a, za a yi mana shari'a da kai Barhaman Gombe a gaban Allah da ka ce mana mu masu zagin annabi. Muna nan muna jiran ranar rigimar ka da Mai Dubun Isa. Je ku je ku ƙwaya ku su kansa ahlus sunnan su Anas ɗin da suka je za su taya Mai Dubun Isa ɗin kankan ɓaci irin tasu. To amma dole a wani ɓangaren abin ya ɗauki hankalinka, tunda shi ya tsaya akan tauhidi, ya ce ba zai yi kaza da kaza da kaza ba da kuke yi na wuce gona da iri na yau Allah rashin kunya. Wannan ne abin da ya ɗau hankalinsu. Amma rigima ce taku ta in biɗa. Amma yau ka zo ka ɗauki kalmar zagin annabi ka yaɓa mana. Ya Allah, ka ɗauka mana fansa akan wannan mutum. Wallahi ba mu yafe ba. In a kuskure kai mun yafe, muna roƙon maka Allah ya ganar da kai, ya shirye da kai. Amma inda gangan ne don wulaƙantawa, Allah ka ɗauka mana fansa akan wannan mutum. Ya Allah, ka sa mutumin nan ya gani a ƙwaryarsa ƙaryar da ya mana, sharrin da ya mana, ƙagen da ya mana, ƙazafin da ya mana. Allah, muna roƙonka ka saka mana. Ka je ku ƙarata. Muna kawo ƙara zuwa gare ka ya Allah, wannan bawa naka ya zalunce mu. Muni irin na zagin annabi ya danganta shi zuwa gare mu. Allah ya isa. Wallahi muna yi maka Allah ya isa, kuma Allah zai saka mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi.